Gida, ni gaskiya na gaji da wagga wahala. Na faɗa maka ban da lahiya. Kurji ya hito min ƙasan nono na, sannan kuma gashi ya hito min ga cinya. Shin ya haka san in yi da wagga lalura ta same ni?
To wallahi ko ina baki zuwa, wani ƙato hite hidi baki.
Ba gaskiya na ba.
Misa?
Saboda kai baka iya diba ni.
Namiji hidi baki?
To kai kana iya diba ni na?
To wallahi ko ina baki zuwa.
Baka isa ba.
Ke san yanzu zamanin ga da muke ciki, yanzu ba likitoci gare mu mata ƙwarai ba. Sai yi dururu in kai ki asibiti, wani ƙato to wallahi ko ina baki zuwa wallahi.
Ni gaskiya na gaji, asibiti zan na likita ya diba ni.
To yanzu ma abin da annan baki ne zuwa wani ƙato ya diba ki. Bari in kira abokina Ɗan Gwari mu yi magana da shi, shi ƙara ban shawara abin da ake ciki.
Ah, Malam Maisuguni, yaya ne?
Yawwa Ɗan Gwari, dama biɗakka na nikai. A wai matata ta kai min bayani yanzu. Wai asibiti za ta na a diba ta.
Ayya, to.
Kuma ka san yanzu ga likitocinmu na yanzu babu mata ciki.
Haka ne.
Mata sun karanta cikin likitoci yanzu. Kuma inda ta ciwon ga yake, na ƙasa abin ganganawa.
To kai ma Maisuguni.
Kuma akwai gehe abin gangan kuma.
To da Allah saurare ni da Allah malam. Wannan duk ba laifin ku ne ba? Ina yarinyar nan na gidanka?
Eh.
Aisha.
Eh.
Ba na sani ta gama makaranta ba?
Kwarai.
Me yasa ba za ka tura ta ta je ta karanta likitoci ba? A dan da mutane irin ku sun tura yayansu sun je sun karanta likitoci da haka na faru.
A'a, Ɗan Gwari, ka
Da Allah saurara, da Allah. Kai ba ka saurare rediyo ne?
Ta.
Ka jawo rediyo ka kunna ka ji abin da Bright Girls suna ta fadakarwa kan shi, abin da yakin da annan suna yake na kasan nan. Ka kunna rediyo ka ji.
Yanzu in kunna rediyo ina saurari abin da Bright Girls ka faɗi.
Ka kunna mana.
Ta. To babu komi abokina, ka san dama ya abu ya min yawa, kai nika tuwa in samu yi abin ganga.
Kada ka samu damna, kunna rediyo ka ji me ana faɗi.
Yawa Ɗan Gwari.
Wannan gaskiya ne, tabbas yin tsayin daka 'ya'yanmu mata su karanci likita shine abu mafi mahimmanci a wannan lokaci da al'ummar jihar Kebbi ke tsananin buƙatar gudunmawarsu. Don haka ne ƙungiyar bunƙasa ci gaban rayuwar mata ta Bright Girls tare da ma'aikatar kula da harkokin ƙananan hukumomin jihar Kebbi za su gudanar da tantancewa ta ƙarshe domin zaƙulo haziƙan ɗalibai mata guda 100 da za su iya kuma suke sha'awar karatun likita wato medicine, domin ƙungiyar Bright Girls ta shige musu gaba su samu tallafin karatun likita a jami'a. Ga yadda jadawalin tantance ɗalibai matan zai kasance, farawa da na ƙananan hukumomin Birnin Kebbi, Kalgo, Jega da Maiyama, sai Aliero a ranar Alhamis 21 ga watan Janairun shekara ta 2021 da misalin ƙarfe 10 na safe, inda za su haɗu a sakatariyar ƙaramar hukumar Birnin Kebbi, sai na ƙananan hukumomin Gwandu, Argungu, Augie da Kangiwa ranar Juma'a 22 ga watan Janairun shekara ta 2021 da misalin ƙarfe 10 na safe. Za su haɗu a sakatariyar ƙaramar hukumar Argungu. Na Bunza, Bagudo, Suru da Dandi za a tantance su a ranar Asabar 23 ga watan Janairun shekara ta 2021 da misalin ƙarfe 10 na safe a sakatariyar ƙaramar hukumar Bunza. Ɗalibai matan ƙananan hukumomin Koko Besse, Shanga, Ngaski da Yauri za a yi aikin nasu tantancewar a ranar Litinin 25 ga watan Janairun shekara ta 2021 da misalin ƙarfe 11 na safe a sakatariyar ƙaramar hukumar Yauri. Sai na Fakai, Danko Wasagu, Sakaba da Zuru za a tantance ɗalibai matan a ranar 27 ga watan Janairun shekara ta 2021 da misalin ƙarfe 12 na rana a sakatariyar ƙaramar hukumar Zuru. Ya zama wajibi kowace ɗaliba ta taho da takardun shaidar kammala sakandare, JAMB slip, hotuna guda biyu, indigene form, takardar amincewar mahaifa tare da face mask. Ku nemi ƙarin bayani a 08034993067 da 08065094643, sai 08069075664. A tuna, gidauniyar Bright Girls na neman ɗalibai mata guda 100 a faɗin jihar Kebbi, birni da karkara, domin shige musu gaba a ɗauki nauyin su karanci likita wato medicine, domin inganta kiwon lafiyar al'umma musamman mata a jihar Kebbi. Sanarwa daga sakataren ƙungiyar Bright Girls, Abubakar Muhammad ABK.
Na gama sauraren rediyo yanzu. Don haka ga yanzu kai kai min tsaye ka ja ni mu tai wajen Bright Girls don in kai Aisha ga ta nan.
Malam Maisuguni, in ba haka ba, ana cewa zuwa zauna komai sai gwamnati ta yi. Gwamnati yana yin nashi ƙoƙari, su ma jama'a su ba da nasu gudunmawa da haɗin kai domin a magance wannan matsala, ko ba gaskiya ba?
Wallahi gaskiya.
Amma fisabilillah ana cewa komai.
Yanzu to Ɗan Gwari, kai dai ka shan ɗayan mu ga baka ɗan yan mai ni ma nan ji abin.
Kai ba matsala ta da kai kenan fa ko da yi wallahi. Komai ba za ka gani ba, ba ka ce ba ka roka amma ka ba.
Ko do Allah Ɗan Gwari ɗan yan mai do Allah.
To kana da kofi kusa?
Oh, ina da kohi.
To, tara kofin ka a dan.
To.
San maka kai maka ka a yawwa.
Yawwa.
Yawwa, ya isa haka nan ka
Ba da abin da tsotsa jiya. Allahu akbar. Wayo ni Allah na wani.
Abin da ba a iya saye.
Oh, ina ruwanki? Ba dai abokina na yin ba.
Kullum cikin talauci aka kwana aka tashi.
Babu komi, ai talauci haka Allah ya hukunta.